Kafin ka wuce, bari in faɗa maka wata magana gaskiya, domin wannan saƙon naka ne. Mutanen duniya ba su taɓa fahimtar masu nasara ba tun farko. Ina magana ne akan burinka. Ka taɓa gaya wani abin da kake so ka zama ko kake so ka samar, ya kalle ka yi shiru, sannan ya maka murmushi mai ciwo? A wannan lokacin ne zuciyarka za ta fara rawar jiki har ka fara tunanin cewar abin ba zai yiwu ba. Amma bari in faɗa maka wani abu. An taɓa cewa Thomas Edison mahaukaci ne, mutumin da ya kawo haske duniya. A baya ba a yarda da shi ba, sannan kuma an yi mashi dariya akan burinsa. An taɓa raina Rabi'u Musa Kwankwaso, an ce masa siyasarsa ba za ta yi tasiri ba, ba za ta je ko ina ba tun a baya. Amma dubunnan matasa ne suka tashi da aƙidarsa, shi ma ba a fahimce shi ba da farko, amma tasiri ya bayyana. An taɓa cewa Walt Disney ba shi da basira, mutumin da ya gina daular nishaɗi. An taɓa ganin Aliko Dangote a matsayin ɗan kasuwa, yaro ɗan ƙanƙani, amma babu wanda ya hango abin da yake gani a cikin zuciyarsa. A yau kuwa ba iya Najeriya kaɗai ba, duniya ma tana faɗar sunansa. Shi ma da farko ba fahimce shi ba, amma kuma aikinsa ya bayyana gaskiyar burinsa. Duk wayannan mutanen abu ɗaya ne ya haɗa su, shine ba a fahimce su ba da farko, amma su sun fahimci kansu, kuma hakan ya ishe su. Idan wani ko mutanen duniya ba su fahimce ka ba, suna ma kallon mahaukaci, ka yi tunani, wataƙila kana kan hanya madaidaiciya. Kada ka jira a fahimce ka kafin ka yi aiki. Kada ka nemi yardar wani ko duniya kafin ka bi burinka. Mutanen duniya suna fahimtar sakamako ne, ba hangen nesan ka ba. Ka yi shiru da bakinka, ka dage, ka yi aiki. Ranar da ka kai inda kake nufi, za su yi ma tafi, za su taya ka murna, sannan kuma su ƙara da cewa mun san dama wannan abun naka zai yiwu, amma kai kuma ai ka san gaskiya. Bayan ka san gaskiya, sai ka yi following ɗin wannan account ɗin sharp sharp. Duk lokacin da na ƙara saka bidiyo, algorithm za su tura ma shi sharp sharp. Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba.